Wannan shine mutumin da ya fara bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya rabu da matarsa Aisha Buhari kamin ya bar duniya. Wannan labarin da ya fara fitarwa ya kewaye Najeriya kuma ya ja hankalin mutane da dama. Wasu daga cikin manyan gidan jaridu waɗanda suka haɗa Sahara Reporters a Najeriya suka buga wannan labarin, cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari bai bar duniya ba sai da ya rabu da matarsa Aisha Buhari. Wannan rubutun da ya a Facebook ya tayar da ƙura, kuma babu wasu hujjoji da ya bayyana game da wannan labarin. Kamar da kuke gani, a yau ɗin nan ne ya fito ya wallafa a shafinsa na Facebook yake bayyana cewa yana neman a yafe masa, sakamakon labarin da ya fara yaɗawa fa cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya rabu da Aisha Buhari kamin ya bar duniya. Mutane da dama sun ci gaba da tambayar wani dalili ya sanya shi yayi wannan rubutun, kuma ya fito yana bayyana cewa wai a yafe masa sakamakon wannan rubutun da yayi. Wannan rubutun da ya babu wasu hujjoji da ke tabbatar da wannan magana da ya faɗa face rubutun da ya a shafinsa na Facebook. Wasu daga cikin mutane sun bayyana cewa kawai yayi wannan rubutun ne domin tayar da zaune tsaye. Ya fitar da wannan labarin ne lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya bar duniya. Daga cikin mutane sun bayyana cewa idan dai ya tabbatar da cewa fa wannan labarin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ya kamata a hukunta sa. Amma shi me ra'ayin game da wannan yafiyar da wannan mutum mai suna Faruk Ferogi ya fito ya bayyana cewa a yafe masa? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.